Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An tsinci gawar yarinya a masallaci da jini face-face a jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan kisa kisa ne na rashin imani. Haka zalika kuma mai sauraro, idan ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan lamari ya faru, dole sai ka fito ka bayyana ra'ayinka kuma ka tsinewa waɗanda suka aikata wannan kisa, domin kisa ne na rashin imani aka yi wa wannan yarinya. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya ci gaba da tona asirin irin waɗannan mutane. Ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan labarin ya kasance. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi. Tabbas wannan labarin idan ka tsaya ka saurara mai sauraro tun daga farko har ƙarshe, dole sai ka tausaya wa wannan yarinyar da aka kashe. Haka zalika kuma sai ka yi tausayi wanda baka taɓa yi ba sakamakon yadda wannan labarin da za ka saurara dole sai ka zubar da hawaye. Haka zalika kuma ka ji duniya ta fita daga ranka. Muna fatan Allah ya sa mana tsoron Allah a cikin zuciyarmu, amin summa amin. Kada mu aikata irin wannan al'amarin. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyon ka saurara domin za ka ji yadda wannan labarin ya kasance akan yadda waɗannan marasa imanin suka yi wannan kisan gilla. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Ta kama waɗanda ake zargi da laifin yasar da gawa a masallacin Denawa da ke cikin garin Ningi. A lokacin da aka gabatar da waɗanda ake zargin ga manema labarai a hedikwatar hukumar 'yan sandan da ke Bauchi. Cikin waɗanda aka kama har da mahaifiyar yarinyar, ta shaidawa manema labarai yadda abin ya faru.
Sunana Lauratu Sani.
Daga ina?
Daga Tuku Tsohuwa.
Shekarun ta ina kenan?
Shekaruna 17.
Ta ina ne? Ta ina ne? Wannan ƙauye yana ina ne?
Tuku Tsohuwa yana ƙauyen nan.
Ciki tsohuwa ko?
Eh, Tsohuwa Tuku yana ƙauyen nan.
To, ga ki a haraban 'yan sanda, me ya kawo ki nan?
Abin da ya faru da yarinya ta kamu.
Wace yarinya?
Yarinya na.
Ya sunanta?
Sunanta Ummu Salma Abubakar.
Shekarun ta yi?
Shekarar ta.
To, ki ba mu labarin da ya faru. Daga farko za ki ba mu labari. Me ya faru?
Yarinya ta kamu da ciwo, yarinya ba ta da lafiya ranar Juma'a. Ta kamu da ciwon gudawa da hararwa a ranar Juma'a, amma jikin bai yi tsanani daga ranar Juma'a ba sai zuwa ranar Lahadi. Jikin nata yayi tsanani. Da jikin ta yayi tsanani sai na kai ta kemis misalin ƙarfe 6.
A ina?
A Tiki Tsohuwan ne. Da na kai ta kemis misalin ƙarfe 6, sai na karanta mai kemis ɗin gashi ta kamu da amai da gudawa, ta galabaita, ba ta da lafiya sosai dai. Sai na ce a taimaka mana, sai ya ce to mu tafi asibiti. Idan kuma ba haka ba to sai dai idan zai sa mana ruwa saboda ta ci ƙarfin jikinta. Shine ya ɗaura mata kalula a hannunta. Bayan ya ɗaura mata kalula sai muka dawo gida. Ya zo shi ya saka mata ruwa guda biyu, da babba da ƙarami. Ya saka mata ruwa guda biyu, sai ta fara irin ta sha ƙaramin, babban bata shanye shi ya kai rabi ba, ta fara miƙewa tana sandarewa da alamun dai kamar jikin baya da daɗi. Sai maye mama na ta shiga wajen yayana, sai ta kira shi, sai ta ce zo ya ga yarinya nan ba ta da lafiya, an saka mata ruwa tana sandarewa. Sai ya fito, da ya fito sai ya ce dama ba ta da lafiya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan bidiyo ya kasance. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka ji yadda waɗannan matasan suka aikata wannan ta'addancin da kuma yadda wannan lamarin ya kasance, domin a halin yanzu ya kamata a ce iyaye su ringa lura da abin da yake wakana da 'ya'yansu. Haka zalika kuma ya kamata a ce a ɗauki mataki a kan irin mutanen da suke aikata wannan lamari, domin kuwa ba abu ne mai kyau ba. Duk wanda ya tsaya ya saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, dole zai ji babu daɗi dangane da wannan al'amarin da ya faru. Haka zalika dole zai jajanta a kan wannan al'amari da ya faru, domin wannan abun abu ne wanda babu daɗi. Haka zalika kuma abu ne wanda bai dace ba wannan abun ya faru. A yanzu haka kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani ya dace a ɗauki mataki bisa wannan lamarin. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da wannan al'amarin da ka saurara. Muna fatan Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.